Duk zagin da za ka yi, ka yi. In dai yabo ta zo kan mutum in yayi aikin alheri, ka faɗa, ba wani matsala, ba abun ɗaga hankali ba ne. Adalci kenan. Haka Malam Ja'afar ya ce da mun yi yabo, ai da mun soki Kwankwaso, yanzu kan ya cancanci mu yabe shi. Ya kuma yi yabo ya sha zagi. Ya ce da mun zage shi, ku kun ce kun yi murna, kun yi takabbara, amma yanzu mun yabe shi, kun koma zagi. Ya ce ai ba tsoron Allah ba ne wannan. Duk maganar da nake faɗan nan ba za ku gane sosai ba, saboda Bauchi akwai zaman lafiya. Allah ya ƙara zaman lafiya. Ko shakka babu, wallahi mai girma gwamna ya cancanci a yabe shi, Ƙauran Bauchi ba. Yanzu wa'annan maɓarnatan da suka zo, 'yan daji suka zo suka dinga faɗa kai farko da suka zo suka bayyana ta Toro, wallahi bai yi wasa ba. Duk zagin da za ka yi, ka yi. In dai yabo ta zo kan mutum in yayi aikin alheri, ka faɗa, ba wani matsala, ba abun ɗaga hankali ba ne. Adalci kenan. Haka Malam Ja'afar ya ce da mun yi yabo, ai da mun soki Kwankwaso, yanzu kan ya cancanci mu yabe shi. Ya kuma yi yabo ya sha zagi. Ya ce da mun zage shi, ku kun ce kun yi murna, kun yi takabbara, amma yanzu mun yabe shi, kun koma zagi. Ya ce ai ba tsoron Allah ba ne wannan. Ina fata mun fahimta. Don haka a yanzu da suka bayyana a wajen Toro, fatattakan su Ƙaura yayi, bai zauna ba, da ƙarfi da yaji suka tashi suka yi aka yaƙe su. Wallahi tallahi sai da aka daina jin motsin su kwata-kwata don mu zauna lafiya. Kana ga inda an samu lusarin gwamna ma zauna mu yi sallan asu ma yi ma noma. Yanzu duk dajin mu yanzu ga ta da zaman lafiya. Haka ake so. Nan da suka fito ta nan yamma, wato Mansur wajen Alƙaleri, nan ma ba a bar su ba, ana yaƙan su, ana zuba, yana ƙoƙarin taimakawa, ya ce a shiga, a shiga, a bi su, a bi su, a bi su. Sai da suka ji Bauchi ba wajen zama suka watsi. Na rantse da Allah. Kuma duk wannan aikin gwamnan Bauchi ne yayi. Ina fata mun fahimta. Ƙaura ne yayi. Allah ya ƙarfafa su. An fahimta? To wannan ya cancanci yabo. Duk wannan yaƙan da ake ta yi ɗin, faɗan da ake ta yi ɗin, ga ta ta yi ƙarfi a Kaduna. Ga Allah ya kawo, alhamdulillahi, shi ma gwamnan Kadunan ya zauna da su, ya yi sulhu. Sai da fa aka zauna aka yi sulhu da su saboda sun yi ƙarfi. Sai da aka zauna aka yi sulhu da su saboda sun yi ƙarfi. Ga ta a Zamfara, ga ta a Sokoto, yankan rago aka dinga yi, har malami sai da aka danne aka yi yankan rago. Ina fata mun fahimta. Saboda sun samu gindin zama, sun samu sun yi ƙarfi, har suna kakkama wurare, har kakkaɓo jirgin sama suna yi, saboda sun samu gindin zama. Amma nan Bauchi Allah ya taimaka mana. Ba abin daɗi ba ne wannan? Yanzu kai da aka maka wannan gatan na me zagi? To Allah ya kare mu. To yanzu kun ga wannan faɗan da kuka ji ake ta yi ɗin a cikin daji ɗin, wallahi tallahi har ya kai ga a wasu wurare in an ga Bahaushe kama shi ake yi kawai, ƴan uwan shi Fulani fa, in an yi baya da shi wuka ake sakawa sai a yanke shi kawai sai a watse. Aka zo kuma ɓangaren Hausawan su ma in sun ga Bahaushe wallahi kama shi suke yi kawai a idan mutane a yi mai bugun dawa da itace, wallahi sai an ga yayi flat ya mutu, duk sai a dare sai a watse. Yanzu wannan abin shine ya kamata a yi shiru ko kuma ya kamata a yi magana? Ba ku bani amsa ba. Ya kamata a yi magana. To shi yasa yanzu dole mu shaɗa mara mu yaƙi wannan mummunan abu. Lokaci ta yi, a gurguje zan cike lokacin da dan yanzu da mu yi sallah. Duk wanda ya wuce, duk wanda in ka kai ƙarfe 12 to ka rasa sallah. An fahimta? Yawa, yanzu sauran minti kaɗan. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.